أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri zai zo muku na musamman dangane da wato tunawa da haihuwa na Imam Hussein alaihi salam, wato ɗaya daga cikin imaman shari'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana wasici akan cewa mu riƙe su a bayan rayuwarsa. Insha Allah ta'ala muna tare da babban baƙonmu kuma malaminmu a wannan zaure, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Saleh Musa. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci, malam.
Alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya girmama lada, malam. Allah ya maimaita mana. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda na faɗa a cikin gabatarwa cewa wannan shiri ne na musamman da wannan gidan TV ya tanada domin tunawa ga ranar da aka haifi Imam Husaini alaihi salam. Kuma insha Allahu ta'ala wannan shiri za mu tattauna akan abin da ya danganci rayuwa ta shi Imam Hussein alaihi salam, daga haihuwa zuwa lokacin girma zuwa lokacin wato shahadarsa, da kuma abubuwa waɗanda suke da alaƙa da rayuwarsa mai albarka. Muna fata Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu bisa abin da za mu ji a cikin wannan shiri ɗin. To insha Allahu ta'ala masu kallo, za mu koma zuwa ga wajen malaminmu a cikin wannan shiri ɗin domin ya zama mun amfana da abin da ya zo mana da shi a cikin wannan shiri ɗin. Da fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. To gafarta malam, mun sake dai dawowa zuwa gare ku da mu da masu kallo a cikin shi wannan shiri ɗin na musamman wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi wato Imam Hussein alaihi salam, duba da kasancewar wannan rana rana ce wadda aka haifi shi Imam alaihi salam. To akarmakumullahu, za mu so dai ya zama mun ba ku dama domin ya zama shirin ya ɗora insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bayan nan muna ƙara maraba da ku kamar yadda malam ya faɗa zuwa ga wannan shiri ko wannan ranaku na Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, wato na farin cikin samunsa a wannan addini a wannan doron ƙasa. Idan yan uwa musulmi na san ana sane da cewa irin waɗannan ranaku na farko-farkon watan Sha'aban, wato 3 ga watan Sha'aban, Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaukakarsa da buwayarsa ya azurta wannan duniya da kuma wannan addini na Musulunci, musamman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kyauta mafi girma ta biyu a cikin wannan addinin. Shine samuwar Imam Hussein alaihi salatu wassalam a 3 ga watan Sha'aban na shekara ta 4 bayan hijira. Abin da ya fi inganci shine a shekara ta 4, duk da cewa akwai wasu ruwayoyin da suke nuni ga cewa a shekara ta 3 ne, wasu kuma suna nuni a shekara ta 5. To amma mafi inganci wanda fi tabbata musamman a wajen su 'yan gida ɗin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine a shekara ta 4, a 3 ga watan Sha'aban na wannan shekarar ne Allah subhanahu wataala ya azurta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma duniyar Musulunci, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da ma dan adam baki ɗaya, da wannan babbar kyauta wacce babu irinta, shine samuwar Abi Abdullahi kamar yadda muka faɗa. To Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa, bayan da Allah subhanahu wataala ya baiwa Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha Imam Al-Hasan, to bayan wani tsawon lokaci, shi ma nan akwai maganganu, wasu suna cewa bayan wata 6 Allah subhanahu wataala ya ba da Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Na'am, yani tazara haihuwa.
Yawwa, tazara tsakaninsa da Imam Hassan alaihi salatu wassalam Wata 6. Samuwa ko halittar Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam tana da alaƙa kai tsaye da samuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda akwai ruwayoyin da suke tabbatar da abin da manzo yake faɗa cewa lokacin da Allah subhanahu wata'ala kafin ya halicci annabi na Adamu da shekaru 6,000, wasu ruwayoyin ma suna nuna fiye da haka, Allah subhanahu wata'ala ya tanadi wannan hasken wanda daga zatinsa ne Allah subhanahu wata'ala ya samar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har manzo yake cewa daga wannan tsagin hasken nawa ne Allah subhanahu wata'ala ya samar da al'arshi. Wato wannan al'arshin daga tsagin hasken manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah ya samar da shi. Saboda haka lamanin al'arshi shine hasken manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya zama daga tsagin kuma Imam Ali alaihi salatu wassalam aka samar da al-kursi. Shi kuma tsagin Imam Hassan alaihi salatu wassalam aka samar da sama, wato sama wannan samawat din daga tsagin hasken Imam Hassan alaihi salatu wassalam ne. Shi kuma Imam Hussein alaihi salatu wassalam waɗannan duniyoyin baki ɗayansu shi kuma daga tsagin haskensa ne Allah subhanahu wata'ala ya samar da waɗannan samuwar. So saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya tara waɗannan ashabul kisa ɗin, ya zama duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta wato ƙarƙashin waɗannan samuwar ne guda biyar waɗanda ya musu baiwar da bai yi wa irinsu ba a doron ƙasa. Saboda haka hatta dukkan annabawa za ka ga suna zuwa ne suna tawassuli da wanzuwarsu ma tana tabbata ne tare da tawassulinsu da waɗannan ashabul kisa ɗin alaihi salatu wassalam. Saboda haka in muka koma muka ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam shine asalin halitta kafin halitta bayan Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai mu ce Imam Ali alaihi salatu wassalam shine asalin halitta bayan Allah subhanahu wataala. Hakanan sai mu ce Imam Hassan shine asalin halitta, Imam Hussein alaihi salatu wassalam shi ma shine asalin Imam Hussein kenan, shine asalin halitta bayan Allah subhanahu wataala. Wato waɗannan dunkulan guda biyar su ne asalin sirrin Allah subhanahu wataala da ya so ya halicci komai saboda su. Bayan Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa shi samuwar Imam Hussein samuwar manzo ce, samuwar waɗannan mutum biyar ɗin ce. Sai mu dawo a nan doron ƙasa ɗin kuma lokacin da Allah subhanahu wataala ya ƙaddari ya samar da shi a matsayin kyauta ɗin nan ta biyu a cikin musulunci ko a cikin samuwa da yawa manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma gaba ɗayan wannan gida na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, aka ce Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta kusa zuwa kwanakinta na haihuwar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sai ya zama manzo sallallahu alaihi wa sallam zai fita wani guri. To sai ya biyo gidan Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha yake ce da ita, ko da wani dalili ya sa zaki wato lokacin zuwan Imam Hussein alaihi salatu wassalam duniya yayi ba na kusa kenan, to kada ki bashi komai, kada ki aikata komai bayan an haife shi har sai na zo. Har ma wata ruwaya take cewa Imam ya manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da zan kai wata guda ban zo ba, to kada ki bashi komai, wato kada ki shayar da shi komai har sai na zo. Ma'ana shine malam in ji manzo sallallahu alaihi wasallam.
in ji manzon Allah,
To anan ne malamai suke cewa wannan abin manzo bai yi shi ba a lokacin haihuwar Imam Hassan alaihi salatu wassalam. To shine babban sirrin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da yake faɗar kusanci ko fifiko ko daraja wacce yake banta da ita Imam Husaini, inda yake cewa Husainu minni wa ana min Husain. Hatta Az-Zahra alaihi salatu wassalam za mu ga cewa manzo bai faɗi haka akan ta ba, tare da cewa ita ce tsoka ta kai tsaye, sai dai ya ce bid'atun minni, wato ita wata yanki ce ta jikinsa. Amma lokacin da ya zo kan Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya ce ni din gaba ɗaya na daga Imam Hussein alaihi salatu wassalam nake, haka nan Imam Hussein daga ni yake. Nan ne suke cewa shine babban lamanin da Allah subhanahu wataala ya yi na wanzuwar wannan addinin, wato zai wanzu ne ta hannun ko ta tsatsan Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Manzo ya zo ya samar da wannan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, to amma wanzuwar addinin bayan manzo din sallallahu alaihi wa sallam Allah bai yi alkawari ba, bai tabbatar da shi ba sai ta hannun Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sadaukarwar da ya yi ɗin nan da kowa ya sani da kuma tatsatsansa ne Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan alkawarin. So bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa Az-Zahra wannan, sai kuwa ya fita din, sai Allah ya kawo wannan ranar ta haihuwa. Aka ce lokacin da aka haifi Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ita Nana Asma'u, wasu kuma sun ce Safiya, amma Nana Asma'u shine yafi, Tana nan. Lokacin da aka haife shi sai ta fita da sauri ta je ta kira manzo sallallahu alaihi wa sallam akan cewar ya zo ga fa arziki ya zo. Aka ce sai bata same shi ba, ta dawo ta naɗe manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin farin kyalle.
Na'am.
Na'am, duk da akwai ruwayoyi da suke cewa an naɗe shi ne a cikin kyalle mai wani launi, wanda har suna kawo cewa suna faɗar Allah ya kiyaye, wai manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya zo ya karɓe shi sai ya cire kyallen ya jefar da shi. A'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Ai tun kafin haihuwar su din su wannan babban gidan, ko iri na irin mutane masu kula da ladduba na kiyaye jariri, ai sukan koyar da iyalin ko da ba sa nan za mu a tanadi farin kyallen.
Na'am. Na'am.
Iri na irin mu da ba mu da alaka da wahayi, mun ji ne daga manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To amma ya za a yi manzo ne bai sanar da Az-Zahra ba, bai sanar da irin su Nana Asma'u ba, ballantana irin su Amirul Mu'minin, wannan dai gidan wahayin a ce bai sanar da su ba har sai an haifi jinjirin an sa shi a wani kyalle wanda bai dace ba, sannan manzo ya zo ya cire shi ya jefar.
Alayhi salam. Na'am. Na'am.
A wal iyaz billah, hashahu.
Waliyaz billah. Na'am.
Manzo ya ilmantar da su. Saboda haka farkon kyallen da aka sanya Imam Hussein alaihi salatu wassalam shine farin kyalle.
Na'am.
Aka ce ana ta gama naɗe Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kawai katsam sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To afwan akramakumullahu, kafin ya zama mun shiga gaba ɗaya, duk da dai yanzu ne muka fara, akwai wata 'yan magana da kuka yi a baya saboda masu kallo na batun cewa misali wato shi wannan addinin bayan ya samu Imam Hussein shine kusan sanadin wanda ya jawo misali addinin ya wanzu. La'alla ko masu kallo za su so su ɗan ji ɗan ƙarin bayani saboda yanayi, ka san wani sai ya ce a wa'innan mutanen sun fiya guluwi da yawa ko sun fiya fifita, menene dalilin ku na ku ce Imam Hussein shine dalili da sauransu haka. Duk da dai yanzu ne muka fara, ban sani ba ko gaba za ta zo kai ya zama a ciki kun ɗan yi ishara akai akramakumullah.
To gaskiya ne. Alhamdulillah, a gurguje abin da muke nufi da cewa Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin wannan addinin manzo ne ya zo da shi, amma zai wanzu ne, wato zai ci gaba da tabbata a matsayin addinin musulunci ingantacce ne ta hannun Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Imam Hussein alayhi salam. Na'am.
Wato bayan manzo sallallahu alaihi wasallam bai ɓuya ga duk wani musulmi ba cewa an samu rikice-rikice da matsaloli 'yan kaɗan kafin suka zo suka faɗaɗa.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Wato rikice-rikice tun daga na kalifanci bayan manzo sallallahu alaihi wasallam har abin ya koma wani hadisin na cewa bayan shekara 30 wato wannan addinin zai koma mulki, mulkan ya tagayyar ila mulkan aduran, wato zai koma mulki, fadanci, mulki kawai.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. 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 Na'am.
So daga nan ne sai ya zama bayan shekaru wannan addinin da ya koma hannun Umayyawa ta hanyar kalifanci, sai aka fara canja addinin.
Na'am akramakumullah.
Har wasu ruwayoyin ko wasu maganganun tarihi suna cewa sun fara cewa kalifan kan da ake kiransa khalifa wai yana cewa la'ibat hashimun bil mulki fala khabarun ja'a wala wahayun nazal.
Na'am akramakumullah. Wala wahyun nazal.
A ce khalifan da yake kan kujerar manzo sallallahu alaihi wa sallam, a gurguje wato muna faɗar dalili ne na cewa wannan shine dalilin wanzuwar wannan addinin.
Na'am, na'am akramakumullah. Na'am, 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 na'am.
To lokacin da aka fara ƙoƙarin shafe addinin, cewar babu wani wahayi ma, mutum na kan kalifancin kujerar kuma yana cewa babu wani wahayi, ko kuma ta kalifanci, ta kalifancin da aka ce kalifan manzo ne, amma a hakikanin gaskiya wannan bai cancanci kalifancin manzo ba.
Na'am akramakumullah. Yana kan kujera ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kalifancin musulmai. Na'am, na'am.
To amma dai tunda an ce shine khalifa, to yana kan wannan kujerar da ta manzo ta shugabancin musulmi.
Na'am, na'am. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya zama wani zai zo gabansa kuma tsatsansa ne ko babansa ne, yana faɗar cewar ku yi abin da kuka ga dama da wannan addinin, yanzu ya zo hannunku kamar wata ƙwallo ce an yi fasin ta zo hannunku, yanzu babu wani mulki, dama can kawai wani abu ne da aka zo aka yi dabara aka hau kanku.
Na'am. Na'am.
So wannan abin sai ya zama an fara shafe addinin nan. Wasu guraren ba sun fara jin cewar da gaske babu addinin, an fara maganin cewar Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda annabi na cewa wannan addinin bai kafu ba sai da dukiyar Khadija da kuma kulawa da kiyayewar Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ta gurare da yawa da ya dinga kariya a gurin yaƙoƙi da kuma gidan manzo da ya zama shine dai kariyar da addinin nan ya tabbata.
Alaihi salam. Na'am.
Amma sai gashi yanzu ana cewa babu ma wahayin gaba ɗaya. To a lokacin babu Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ya riga ya shahada, dan uwan Imam Hussein alaihi salatu, Imam Hassan shi ma ya riga ya shahada.
Na'am akramakumullah.
Mulkin ya addinin ya koma mulki. So addinin da za a shafe shi gaba ɗaya, lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ga lokaci yayi yanzu, wannan addinin dai muna raye ba za mu bari ba mahaifin mu ya zo daga Allah subhanahu wataala a tabbatar da wannan addinin, sannan wasu su zo daga baya su karɓe shi da ƙarfi su dinga ƙoƙarin shafe addinin,
Su dinga da'awan ma cewa babu ma wahayin da ya sauka.
babu ma addinin. To sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya tashi wannan ƙiyam ɗin da ya tsaya da sunan saura na nuna wa duniya Farko dai islahi dama.
Na'am. Na'am.
Ya yi ta da'awa cewa wannan abin da ake yi da sunan mulki a Sham ba addinin musulunci ba ne, ba shi ba ne manzo ya zo da shi a aikace kenan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Abin sai ya zama bai yi tasiri ba har sai ya kai ga addinin zai wanzu ne idan Imam Hussein alaihi salatu wassalam idan ya ba da jininsa ta hanyar karawa ko ta hanyar fafatawa da waɗannan makiya Allah subhanahu wataala. A gurguje dai wannan shine manufar tsamo addinin daga shafe shi da wannan masu mulkin na wannan lokacin suka fara.
Na'am, na'am akramakumullah.
To Allah subhanahu wataala ya aiko manzo ne ya kafa shi.
Na'am.
To amma Imam Hussein alaihi salatu wassalam a gurguje, tun da haihuwa muke yi ba abin nan ba, sai ya zama
Na'am akramakumullah, haka ne sosai. Dama shi wannan abin da ya sa ni ɗan shigo da shi saboda masu kallo, ka san wani yanzu ne zai gani sai ce, ah, to wannan ya suke wata magana ne wanda maybe ko ba mu taɓa jin ta ba, ko kuma su ɗauke ta a matsayin kamar irin guluwi haka da sauransu, ko kuma wuce gona da iri.
yawwa. To wannan dai shine babban dalilin da Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin matsayi da Allah subhanahu wataala ya yi Imam Husaini, cewar shi Allah subhanahu wataala ya baiwa manzo ya zo ya kafa wannan addinin.
Na'am akramakumullah. Na'am.
To amma wanzuwar addinin a lokacin da aka yi ƙoƙarin shafe shi, a mai da mutane wani abu daban ko kan shirkar su ko bautar wasu mutane, sai Imam Husaini ya tashi ya tsaya kyam har ya zama an kai ga wannan abin da ya kai ga shahadarsa.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala ya fanshi wannan addinin da jinin Imam Husaini alaihi salatu wassalam.
Da jinin Imam Hussein. Na'am. Wato ta nan ya kasance gaskiya ta bayyanu zuwa ga ƙarya.
To cewa waɗancan ba addini suke yi ba.
Misali wanda yake so ya bi gaskiya to gashi nan. Na'am.
Yawwa, wanda yake so ya bi gaskiya ga ta nan, wanda kuma dama ya riga ya shirya ɓata wa kansa sai ya je ya bi waɗancan, shikenan.
Ba addini zai bi ba shi kenan. Na'am akramakumullah.
So a gurguje kenan. Abu na gaba shine bayan Allah subhanahu wataala ya kawo manzo da ya karɓi Imam Hussein alaihi salatu wassalam a wannan lokacin, aka ce sai manzo ya karɓe shi ya sanya bakinsa, harshensa a bakin Imam Hussein.
Na'am. Sallallahu alaihi wa Na'am akramakumullah.
Sai ya zama Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba abin da ya fara abinci da shi da kuma sha a wannan doron ƙasar sai yawu mai tsarki mai albarka na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar dai yadda muka ga lokacin da aka haifi Imam Ali alaihi salatu wassalam a Ka'aba, abin da ya faru kenan lokacin da mahaifiyarsa ta fito.
Na'am.
To haka nan Imam Hussein alaihi salatu wassalam aka samu tsawon lokaci Imam Hussein yana ƙarƙashin wannan gida mai tsarki a gurguje.
Na'am akramakumullah.
Bayan tasowarsa, bayan kwana 7 aka zo manzo ya yi duk abubuwan da aka yi na hakika da azan, wato da ake yi kiran sallah da kuma iqama, duk wannan adab din da ake yi na haihuwa da ake wa yaro, manzo sallallahu alaihi wa sallam shi da kansa yayi wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Alaihi wa sallam.
Lokacin sa suna ma kamar yadda aka yi na Imam Hassan, sai ya zama manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi Imam Ali alaihi salatu wassalam cewar wannan suna ka sa masa.
Alaihi salam. Na'am.
Sai yake cewa ai ban kasance ina rigayar manzo sallallahu alaihi wa sallam a wani abu ballantana a sa sunan ‘ya'yana.
Sallallahu alaihi wa sallam. A sa mai suna jika. Na'am.
Saboda haka so take shi ma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni ma ban kasance akan wani abu ina rigayar Allah subhanahu wataala ba. In ba mu manta ba akwai ayar da take cewa ma yantiqu anil hawa, manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Anil hawa. Na'am.
Saboda haka hatta a sanya sunaye na jikokinsa ma yantiqu anil hawa, duk da cewar baya yin wani abu na hawa din, amma ya furta wani abu ko lafazi ne baya yi.
Na'am.
Saboda haka take sai ga wahayi ya zo cewar ga sunan da Allah subhanahu wataala ya zabar wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, aka sanya masa.
Alayhi salam.
Ranar sunan ku aka yi bukukuwa, aka yanka abin yanka, aka yi duk abin da za a yi.
Na'am.
Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya taso ne ƙarƙashin wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya samu kamar shekaru 6 a mafi ingancin zance yana ƙarƙashin kulawar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tarbiyyar Imam Ali alaihi salatu wassalam da ita Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaihi, tare da shi Imam Hassan wanda tare suke a shekara ɗaya ce tsakanin su, kowa ya sani tare suka yi ƙuruciyarsu da sauransu.
Na'am akramakumullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Salamullahi alaiha.
So bayan irin wannan gidan na wahayi wanda nan ne mala'ikun suke dabdala, a nan aka haifi Imam, ya samu wannan tarbiyyar aƙalla shekaru 6 a hannun ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
To bayan nan sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya yi shahada. To bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya, sai ya zama ya dawo ƙarƙashin mutum uku kenan, ko mu ce mutum biyu, ma'asumai biyu, ga manzo Imam Ali alaihi salatu wassalam, ga kuma Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha.
Ga mahaifinsa. Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
So ana nan ana nan bayan watanni ita ma Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha sai ya zama lokacin nata shahadar yayi.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Aƙalla dai ya samu watanni bayan manzo da kuma Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, aka ci gaba da tarbiyyarsa ƙarƙashin wannan Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda manzo yake cewa, ko kuma aya take ce da mu huwa nafsur rasul sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wato idan aya za ta zo ta ce da mu Wa anfusana wa anfusakum. Lokacin da ya zama manzo ya bar wannan doron duniyar, tunda anfusana na Imam Ali, to Imam Ali sai ya ci gaba da tarbiyyar da manzo ya ci gaba da yi, wato ya bar wa Imam Ali alayhi salatu wassalam. To Imam Hussein alayhi salatu wassalam ya taso a wannan gida, ƙarshen tarbiyyar da zai samu da ɗan adam zai iya samu a wannan doron ita ya samu. To kaga kuwa samara ɗin, wato natijar sakamakon da za a samu na wannan ɗan adam ɗin da aka tarbiyyance shi a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali da Az-Zahra salawatullahi wasalamu alaihi, lalle ya cancanci ya zama ya fanci wannan addinin, ya fanshi ɗan adam daga kowanne irin kunci da yake ciki. Bayan an wuce lokacin haihuwa, aka zo aka ci gaba da tasowa, Imam matsayin Imam Hussein alaihi salatu wasalam daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam menene shi? Gashi nan ya sha faɗa a hadisai, manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, huma raihanata, su wasu badaɗai ko wasu ƙanshi ne da nake in ina son in shaƙi ƙanshin da na jiyo daga aljanna, to su nakan saura, nakan zo in shaƙe su. In ba sa kusa da ni, nakan tafi inda ɗakin su yake wajen Azzara, in je in shaƙe su, sai in tuno da ƙanshin aljanna. Bayan haka yake cewa wahuma Da Imam Hassan da Imam Hussein, shi yasa ya sa musu tasniya.
Imam Hassan da Imam Hussein.
Yake cewa huma khairu ahlil ardi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Imam Hassan da Imam Hussein su ne mafi alherin duk wani abu da ke wannan doron ƙasar, dan adam ne ko fiye da kuma ba dan adam ba. Yake cewa huma sayyida shababi ahlil janna. Bayan nan yake cewa huma imamani qama aw qa'ada. Yake cewa su ɗinnan su shugabanni ne, jagororin wannan addinin ne. Shin sun samu dama sun tsaya sun karɓa sun yi shugabancin ko kuma an hana su? To a wajen Allah subhanahu wataala da wajen manzo sallallahu alaihi wasallam da wajen dukkan mai neman shari'a da gaskiya, to su ne shugabanni.
Ya wajaba ya bi su.
Ya wajaba mutum ya bi su, ko sun zama su ne shugabanni da mulki a hannunsu, ko da wani dalili ya sa an wani dalili ya hana su zama wannan, to a wajen Allah subhanahu wataala da wajen manzo, to su ne bayan sa, bayan Imam Ali, su ne shugabanni. Wannan a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. A gurguje akwai kuma mutanen zamanin su. Mu ji wane ne Imam Husaini daga cikin waɗanda suka rayu da su, tare da cewa su manya ne a shekaru, kuma waɗanda suke ba ma mabiya Ahlul Bait ba ne alaihi salatu wassalam. Me suke cewa akan Imam Hassan da Imam Husaini? Ana cewa khalifa na biyu Umar ibn al-Khattab yana cewa ga Imam Husaini alaihi salatu wassalam,
Na'am, akramakumullah.
Ni ɗin nan da kansa yake cewa, ina kallon wani haske da wani arziki da yake bubbuga a tare da kai, ina ma wani dalili ya sa in samu tsatso tare da ku. Ana cewa wannan dalilin ne ma ya sa yake gaya wa Imam Husaini, Yana cewa abin da na sani daga gare ka na alkhairi, ina ma wani dalili ya sa in haɗa tsatso da kai don in samu wannan albarkar da alkhairin.
yake gaya wa Imam Husaini kenan.
Wannan khalifa na biyu yake faɗa. Khalifa na uku shi ma Usman ibn Affan da kansa yake faɗa cewar fil Husaini, fil Hasan wal Husaini, yana cewa Abdullahi bin Ja'far me yake cewa? Yace fatimul ilma. Imam Hassan da Imam Husaini sun bubbugo ko sun yada ilimi fatiman wani irin yadawa, wa harul khaira ko wa hazul khaira wal hikimata, sannan sun shi ma sun yada ko sun samu kaso na ilimomi da kuma hikimomi. Me ma'anar haka? Manzo sallallahu alaihi wa sallam shine birnin ilimi. Imam Ali alaihi salatu wassalam shine ƙofar ilimi. Saboda haka su kuma su ne 'ya'yan wannan ƙofar ilimin, jikokin birnin ilimi. Kaga kenan an ga alamomi da asar na ilimin daga maganganunsu da ayyukansu da tarbiyyarsu. Bayan nan shi kansa
Lokaci ya hararo mana na da za mu je fasil, za mu je hutu, in muka dawo sai ya zama an ɗora mana insha Allah ta'ala.
Ba
da dai na ga za ku biyo mana wani makta din sai ya zama mun katse ku insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, wannan shiri ne da yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa, wanda kuma shiri ne na musamman domin tunawa da wato rana da aka haifi Imam Hussein alaihi salam, wato 3 ga watan Sha'aban. Muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Saleh Musa, wanda mun yi rabi a cikin shi wannan shiri din, kuma insha Allah ta'ala za mu je hutu, idan muka dawo zai zama mun dora daga inda muka tsaya. Muna fatan za ku dakace mu insha Allah ta'ala. To alhamdulillah jama'a, barkanmu da sake dawowa daga cikin wannan shiri da muka je hutu, wanda kuma shiri ne na musamman wanda muke yin shi domin tunawa da ranar da aka haifi wato Imam Hussein alaihi salam, Ɗaya daga cikin khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya mana wasici mu riƙe su a bayan rayuwarsa. To insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah Ubangiji ya amfanar da mu bisa abin da za mu ji a cikin shi wannan shiri ɗin. To gafarta malam, mun sake dawowa dai zuwa gare ku a cikin wannan shiri ɗin da za mu tafi. Kun kamar ɗauko magana sai ya zama kuma mun datse ku duba da yanayin lokaci. To insha Allah da ni da masu kallo za mu so ya zama shirin namu ya ɗora a karin kumulla.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد زل فرجه.
Kamar yadda muke cikin waɗannan ranaku na farin ciki da taya juna murna da kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala ga wannan baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wannan addini, ya yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam ta kyauta ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam,
Na'am akramakumullah. Na'am, da ita wannan al'umma ɗin ma baki ɗaya.
yawa da al'ummar gaba ɗaya da ma ɗan adam baki ɗaya.
Na'am, ƙwarai da gaske.
So muna ƙara taya junan mu murna. Idan ba a manta ba, mun iso guraren da ya zama waɗanda suka rayu da Imam Hussein alaihi salatu wassalam me suke faɗa akan Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Alayhi salam, na'am. Me suke faɗa Na'am. Kafin mu tafi fasil kun yi magana akan cewa khalifa na biyu da na uku ga fatan da suke yi, suna faɗan maganganu akan cewa suna so ya zama ko da ma wato zuriya ne sun haɗa da su Imam Hussein alaihi salam.
Yawwa.
Kusan a nan ya zama mun abin nan ɗin.
To a gurguje saboda yanayin lokaci, saboda Imam Hussein alaihi salatu wassalam bai yi ƙasa ba da ka ce kana son kai magana akan manzo ko akan Imam Ali. Kawai dai zaka iya faɗar wani ɗan abin da zaka faɗa ne akan rayuwarsu, musamman a irin lokacin da yake irin wannan na ranar haihuwa.
Gaskiya ne malam. Na'am.
To kawai abin da zaka iya faɗa shine ɗan abin da Allah subhanahu wataala ya sa ka samu dama, kuma ɗan abin da ka sani, domin ba ka iya faifaye su.
Na'am. Na'am. Sai dai gaskiya ne, wato sai dai a ɗan yayi wani abu kaɗan a faɗa tabarrukan da ita ranar kenan.
Madalla. To shine.
Na'am akramakumullah.
Bayan mun ji na khalifa na biyu, shine akwai wanda ake ce da shi Abu Huraira.
Na'am akramakumullah.
Shi ma yana cewa da kalal Husaini bin Ali wa huwa mu'tammun fa zanantu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad bu'isa.
Alayhi salam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wata rana ina zaune a wani guri, kawai sai na ga mutum ya shigo da rawani.
Na'am.
Yace sai na zaci cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ne ya dawo. Wato saboda kamanceceniyar Imam Hussein alaihi salatu wassalam ta jiki da ta fuska da ta magana da ta yanayin tawazu'unsa da iya mu'amala da mutane, sai Abu Hurairah yake cewa sai na zaci manzo ne sallallahu alaihi wa sallam ya dawo a irin wannan lokacin, saboda haka sai na miƙe.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To sai daga baya sai na fahimci cewa ashe Husaini ne jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So wannan kamanceceniyar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, amma tawadu'u ko ma'amalar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wacce ita ce muhimmiyar da ya kamata kowanne mai imani ya zama ya koya.
Na'am.
Wannan ɗan adam ɗin akwai wasu siffofi wanda ya zama dole ya zama ya koye su daga waɗanda aka umarce shi ya koye su. To waɗanne irin siffofi ne na Imam Hussein alaihi salatu wassalam wanda ya zama wajibi a matsayinsa na uswa, a matsayinsa na wasiyi na khalifan manzo a wannan doron ƙasar, musamman khalifa na uku da ruwayoyi suke faɗa suka tabbatar mana daga Allah subhanahu wataala, daga manzo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To tawadu'un Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ana cewa wata rana Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, saboda yanayin tawadu'unsa, ya yi wa mutane wata irin mufaja'a.
Na'am.
Aha, saboda yanayin yadda suka ga yana yayi mu'amala da mutane, kai ka ce shine mafi kaskancin al'umma, tare da wannan irin babbar nasabar da yake da ita, babbar nasaba wato dangi da kuma asali da ya samo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam maɗaukaki, amma sai gashi yana wata mu'amala da mutane wayanda suke marasa ƙarfi, talakawa da mabukata, yana zuwa yana mu'amala a cikinsu, kai ka ce baya da wani bambanci da su.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Saboda haka sai ya zama wannan abin yana ƙara ya jawo mutane zuwa gare shi, zuwa ga biyayya, zuwa ga neman bukatunsu na addini inda na Bukatun duniya.
Na'am. Na'am.
Bayan wannan, Imam Hussein alaihi salatu wassalam, haƙurinsa, wanda shi ma ɗaya daga cikin abubuwan da ya zama wajibi ne mu koyi haƙuri na daga cutarwar abokan rayuwarmu, waɗanda suke na iyalinka ne ko kuma na makota ne ko ma na waɗanda suke kun saba da su a fahimta ko kuma waɗanda suke kun ma saba da su a addini ɗin. Yaya Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya yi tahammuli, ya haƙurinsa? Ya ce an ce ta'addabal Hussein alaihi salatu wassalam bi adabin nubuwa. Laduban da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya siffantu da su, su ne kuma ya ɗauke su a ruhinsa daga ruhin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya samu wannan abin nan ɗin daga afuwoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake yi wa mutane daga guraren yaƙi. Musamman abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam tun daga yawmul izhabu wa antum mutlaqa, sun samu wannan tarbiyyar. Sannan bayan wannan, Imam Ali alaihi salatu wasalam, lokacin da shi ma ya zo ya samu ya hau kan mulki, ga mutanen da ya samu dama sun yi mar abubuwa, amma Imam Ali alaihi salatu wasalam ya kawai da kai daga wannan abubuwan. Bayan haka, ina abubuwan da aka yi ta yi akan mahaifinsu? Wasu guraren za su zo su tara ana wani yanayi na cin mutunci, wasu guraren ma har da zagi. Amma kai akan mimbarori ma an yi lokacin da za a zo a gabansu ana zagi, ana cin mutuncin mahaifinsu, amma ba za ka ji sun ɗaga kai sun zo suna Mai da martani, musamman mai da martani irin wanda mutanen mu suke.
Sun mai da martani ba.
A'a, za su bari sai lokacin da suka samu damar bayyana hakikanin shi Imam Ali din a gaban waɗanda ba su sani ba, domin sun san wanda dai dan adam din da za ka ga ya tashi yana faɗar wani abu akan Imam Ali alaihi salatu wassalam, to bai san shi ba ne. Saboda haka sai mu siffantu ma da waɗannan siffofin. Lokacin da Imam Ali yake ce da mu, ka yi wa mutane afuwa aƙalla sau 70, ka dinga ba su uzuri, wani ya maka laifi kaza. So wannan shine abin da suka nuna mana. Za a zo a gaban su ana ma'asumi ne mai alaka da sama, mai alaka da Allah subhanahu wataala, mahaifinsu, amma ba sa tashi su hau hujumi. A'a, sai su ɗauka wannan mutumin bai san Imam Ali alaihi salatu wassalam ba ne, sai su kau da kai har sai lokacin da suka samu dama su yi mara bayani, ko kuma su tura wani ya musu bayani, ko su tura mara da kyaututtuka wanda za su nuna masa cewar wannan wanda kake zaki shine ya haife mu, shine ma ya umarci mu da mu kawo maka kyauta.
Na'am, abinda kai mutum yake faɗa misali akan shi ba haka yake ba.
Ba haka yake ba. So wannan usulubi na haƙuri da afuwa na Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zama wajibi mu koye shi. Kyauta ta Imam da karamci, wato da baiwa da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya koya. Kana Imam Hussein alaihi salatu wassalam bin Ali ya'inu al-fuqara, wato yana taimakawa mabukata ko kuma talakawa da kuma mabukata. Wa yahtawi alal aramil, bal wani lokacin yakan ɗauki kaya a bayansa, wato kayan abinci da ake rarrabawa ɗin, za ga ya ɗauki buhu, yakan tafi gidaje da kansa, ba aike ba. Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana zuwa yana raba wa talakawa da kansa, alhali a lokacin da ya zama shine ɗan imami, a lokacin Imam Ali alaihi salatu wassalam yana shugabanci, su ake aika su yi waɗannan abubuwan. Wato Imam Ali, bayan mutanen da suke ma'aikatan gwamnati, to su Imam Hussein da Imam Hassan alaihi salatu wassalam yakan aika su su bincika inda suka gano mabukata, sai ya zama yana aika su. To wannan abin sai ya zama musu jiki har lokacin da imam din ya zama shine yanzu a matsayin khalifa, sai ya zama bai daina wannan aikin da ya siffanta da shi ko aka umarce shi da shi lokacin Imam Ali alaihi salatu wassalam ba. Kuma yakan zuwa yana shayar da wasu mutanen da guraren suke da wahalar ruwa. So wannan abin ya kamata mu koye su, musamman waɗanda suke da hali. Waɗanda suke da hali su koyi wannan siffar ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam ta kyauta da kuma biyan bukatun mabukata, musamman talakawan da suke da gaske din sun rasa yadda za su yi ne. Wani abin ma ya kamata ne a ce masu hali din kada su dinga baiwa mutum abin kai tsaye. Wato mutanenmu, musamman muminai, ku dinga yi wa mutum hanyar da zai zama ya koyi da kansa, ya iya nema. Wato in sana'a ce, za ka yi ƙoƙari ka koya masa. In ilimi ne, za ka yi ƙoƙari ka ɗauki nauyinsa ya yi ilimin da shi ma zai dogara da kansa. Ba ka dinga zuwa kana baiwa mutum abin da yake daga yanzu ka bashi shi kenan, gobe in baka zo ka bashi ba ya koma wannan halin.
Yana cikin matsala.
Wannan abin an faro shi ne tun lokacin Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam da suka gani daga Imam Ali. Imam Ali alaihi salatu wassalam ya kasance yakan samu waɗanda suke ba su da dama, a zo a sa musu albashi a baitul mali. Ka gani, a baitul mal. To haka nan shi ma Imam Hussein ya ci gaba da wannan abubuwan. Zai zo ya kalli mutum, a ɗauki jari a bashi, ya je ya ci gaba da riƙe kansa da shi da iyalinsa ba tare da ya koma yana yar murya a gaban mutane ba. Wannan A siffar muna kiran mutane su mu koye ta gaba ɗayan mu daga Imam alaihi salatu wassalam.
Mm. Na'am.
Wajen me? Wajen ɗora mutane akan hanya ko taimakawa mutane su dogara da kansu, ko ta hanyar sana'o'i kamar yadda muka faɗa, ko ta hanyar ilmantar da su, ta yadda in ka ilmantar da mutum shikenan ka bashi rayuwa.
Yadda za su dogara da kansu. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kenan. Bayan harka da ta shafi kyauta da kuma kau da kai, sai gwarzantaka.
Mm.
Imam Hussein alaihi salatu wassalam, in aka ce gwarzantaka baka da buƙatar a ce maka dan wane ne shi.
Gaskiya ne.
Asalin gwarzantaka ta samo asali ne daga tushensu.
Na'am.
Wato Imam Ali alaihi salatu wassalam mun sani dai shine kwamanda, shine jagora, shine wanda sai da shi ake samun nasara a dukkan yaƙoƙin da aka yi a wannan addinin musulunci.
Mm. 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 Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Babu wani yaƙi wanda aka tafi babu Imam Ali aka samu nasara.
Na'am.
Wannan in ma cika baki ne ana yi. In kuma mutum yana da wani yaƙi wanda babu Imam Ali, ba da Imam Ali ne aka samu nasara ba, ya kawo.
Mm. Mm. Aka samu nasara. Na'am.
Saboda haka wannan ɗa ne wanda yake gwarzan gwaraza ne ya haife shi.
Mm.
Saboda haka in aka zo magana gwarzantaka, baka da buƙatar ka fito ka ce Imam Hussein alaihi salatu wassalam gwarzo ne, ko ba haka ba ne?
Na'am. Mm. Wane ne shi? Na'am.
Ya ishe mu lokacin da mutane suka zo Misar a garin Madina suka kewaye Baitul Khilafa, wato gidan da Usman yake ciki ake cewa shine khalifa.
Gaskiya ne. Mm. Na'am, na'am.
Da suka zo suka kewaye gidan, sai ya zama Imam Ali alaihi salatu wassalam da Imam Hassan da Imam Husaini ya tura.
Mm. Mm. Wato lokacin da aka yi masa bore kenan.
Lokacin da aka yi wannan bore din na aka zo aka kewaye gidansa, shugabancinsa ba,
Na cewa ba a yadda da shugabancin da yake ba da kuma yadda yake gudanarwa ba.
To wannan ya isa gwarzantaka.
Na'am.
Ɗaruruwan mutane ne suka zo suka kewaye gidan khalifa, amma babu wanda aka iya turawa ya iya zuwa ya fasa wannan gidan, kowa ya kauce ya tafi ya je yi wa Usmanu nasiha akan ya janye daga wasu abubuwan ta yadda mutane za su ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Babu wanda ya iya wannan sai Imam Hassan da Imam Husaini.
Allah.
Wannan shi kadai ya isa a nuna gwarzantakar Imam Hassan da Imam Husaini. Kyalama abubuwan da suka faru in an je wajen Karbala da sauransu.
Mm. Na'am.
A'a, tun a wannan farko farkon lokacin suna matasa, sai ya zama Imam da Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salatu wassalam sun gaji wannan gwarzantakar wacce ba ta da buƙatar bayani ta Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda kuma daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Na'am. Alayhi salam. Na'am. Alaihi salam.
Imam Ali na cewa idan yaƙi ya rincaɓe, mukan koma ne bayan manzo.
Mm.
Wato gwarzan gwaraza na asali shine manzo, sannan kuma Imam Ali alaihi salatu wassalam ya zo ya gaji wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bayan gwarzantaka, Imam Hussein alaihi salatu wassalam kau da kai.
Mm.
Menene kau da kai?
Na'am. Mm.
Shine yin afuwa, kawaici.
Mm. Kawaici kenan ko? Na'am. Ko afuwa.
Wato duk inda ka kai, wayanda suke masu hidima a gaban Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda muke kiransu masu hidima ko bayi ko abin da ya kama da haka, mun fice musu masu hidima, masu hidima a gidan Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sukan faɗa cewar wato hadimai masu hidima a gidan Imam Hussein, wato sukan faɗa cewar ba mu taɓa ganin wani kuskure da muka yi ba Imam Hussein alaihi salatu wassalam mu gani ma a fuskarsa.
Na'am, akramakallah. Mm. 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 Hadimai kenan ko? Hadimai. Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Wato sai dai abokan aikinsu su nuna musu, ya nuna musu a fuskar ɓacin ransa.
Mm. Ma'ana ya nuna musu kenan irin ya nuna damuwa. Na'am.
A'a, yakan yi tahammuli kamar yadda za mu gani a nan gaba. To wannan abu me yake nunawa?
Na'am.
Cewar ɗan adam da kake rayuwa da shi, ma damar ka san ba ma'asumi ba ne, to kai ɗauka cewar zai iya maka kuskure.
Mm. Gaskiya ne.
Amma abin da ya rage maka shine kai bincike na farko, ka tabbatar da cewa wannan abin da gaske yayi kafin ka kama shi da laifi ko kafin ka hukunta shi, ko bisa kuskure yayi.
Mm. Ko ba, ko bisa kuskure yayi.
Kaga in bisa kuskure yayi, sai ka siffatu da wannan siffar ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wacce take an ma yi man laifin ma da gangan, amma ba a taba gani a fuskarsa cewar gashi ya ɗau mataki akan waɗanda suka yi masa irin wannan kuskuren ba.
Mm. Mm.
Abu na gaske shine saraha.
Na'am, akramakallah.
Da kuma menene saraha? Shine akan gaskiya, akan wannan addinin Imam Hussein alaihi salatu wassalam a nan kuma ba shi da kara.
Mm. Mm. Na'am.
Wato duk abin da ya gani an saba wa wannan addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko wa manzo sallallahu alaihi wasallam, matakin farko za su fito su yi nasiha.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda gwamnan Madina na lokacin ai sun masa nasihohi bayan umarnin da lokacin da kuma da Muawiya ya zo, matakin farko ai ya nemi zama da su, ya tattauna, suka nuna mar ba haka ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan addinin kafi kowa sanin cewar ba yanda kake tafi da shi ba ne Allah subhanahu wataala ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am.
So har bayan zuwa na biyu ne sannan ya zo ya yi ƙoƙarin wannan hilar da ya yi, ya tsorata shugabanni manya-manyan sahabbai a lokacin.
Mm.
Amma a matakin farko lokacin da Mu'awiya ya so ya Ya nemi ya sayi wayannan manyan sahabbai din, ai Imam Hussein yayi jur'a, yayi saraha, ya gaya masa da irina ba za ka iya sayan mu mu bi abin da kake yi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
A'a, za mu ci gaba da gaya wa mutane abin da yake shine hakikanin addinin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da su, ya zo da shi, kuma ya bar mana shi a matsayin amana, mu ci gaba da isar da shi.
Na'am. Na'am.
So wannan shine saraha, sai ya zama mun koyi wannan jur'ar.
Na'am.
Ma damar ka san kai ne da gaskiya, ko ka san wannan ita ce gaskiya, kuma sannan ka san za ta yi tasiri.
Na'am.
Na'am, akwai shurut na amru bil ma'ruf wanda dole mu kiyaye.
Na'am.
Ba dole kuma ka je ka yi abin da ba zai yi tasiri ba.
Ga wanda yake so zai yi wa'azi kenan misali, ko zai kawo gyara a cikin mutane.
Yawwa, wanda zai yi nasiha. Yawwa, akwai irin mu amru bil ma'rufi dole ne wanda zai yi amru bil ma'rufi ko ya je ya hani da mummuna, yana akwai sharuɗa, ba haka kawai mutum zai tashi dan ya ga ana ɓanna ya je ya yi shi ba.
Na'am. Na'am. Ya ce zai yi ba, na'am.
Wannan wani yanayi ma ya zo da wani hadisi da mutanen mu suke cewa man ra'a minkum munkaran, hadisin akasin sa ne a wajen Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne. Alaihi salam. Na'am.
Saboda me? Saboda hatta Allah subhanahu wataala na cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Hatta na ba'atha rasula. Gaskiya ne.
Ya za a yi da ka kaga mutum yana mummunan abu sai su ce falyughayyirhu biyadihi.
Biyadihi, na'am.
Akasi. A'a, Musa ya ce a'a, ka fara da fuskar ka tukunna.
Na'am.
Wato a fuskar ka ka nuna wannan abokinka ne, in ɗanka ne, in wani abu, da fuskar ka ne zaka fara nuna masa ba kyau.
Ba kyau, na'am.
Wani daga fuska da ya ga baka son abin zai bari.
Na'am.
To wannan shine hadisin da ya zo daga wajen Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Ahlul Bait alaihi salam. Na'am.
Akasin wancan, wato bil akasi, zaka fara ne da fuskar ka. Wannan shine Ahlul Bait suka nuna mana alaihi salatu wassalam.
Alaihi salam.
Lokacin da kaga ana mummunan abu ko ga wani abu mara kyau, fuskar ka ce zaka nuna babu, baka son wannan abun ko bai dace ba, ya saba da shari'a.
Na'am. Na'am. Ma'ana mutum ya ƙi abun.
Haka Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu ka fara da duka.
Ba mutum ya tashi kai tsaye ce zai fara. Na'am.
A'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Abu na biyu, idan fuskar ka da ta kai sai kayi magana ne, to nan sai kai bilisanika.
Na'am.
Mataki na biyu sai kai da baki, kamar yadda Allah ya ce wa makon namu azimina. Lokacin da baka hana mutum ba, ya za a yi ka zo ka fara dukansa?
Hatta na ba'atha rasula.
Ta ya zai fahimce ka?
Gaskiya ne. Na'am. Baka nuna mai alamun wannan abun ma ba mai kyau ba ne ba.
Babu kyau ko bai dace ba, sai yanzu ka fara duka.
Tunda shi bai fuskanta ba kawai sai ya zama kuma an tafi. Tunda wani lokacin ma misali hannu yana nufin hukuma watakila.
To ka gani?
Za a sa ƙarfi a yi amfani da sulɗa a gyara abin da.
To a wannan abin shine Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya fara nuna mana lokacin da ya ga abin ya kai ana ƙoƙarin canja addinin wanda manzo ya zo da shi, sai ya zama bai ɗau mataki na karawa da azzaluman ba, sai da ya fara ƙin halartar fada da sauransu.
Na'am. Na'am, akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato cewar yanzu wannan fadar ba mu da alaƙa da ita, saboda ya ƙyamaci abin da suke yi.
Ya ƙyamaci aikin da suke yi. Na'am.
Sannan daga ƙarshe da magana ta zo suka nuna cewa lallai suna son sai sun yi zama da shi a wannan gurin, sai ya nuna musu cewa abin da ya sa ba ma tare da ku saboda kaza da kaza da kaza. Kaga bilisanihi.
Na'am.
To abin da ya kai ƙarshe ne sai ya zama Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya tattara ya ce to yanzu dama ai ƙasar Allah tana da yawa. To a aikace sai ya bar gurin wanda wannan abin ya kai ga fafatawar.
Gaskiya ne.
To kaga hadisin nan ya aikata mana a aikace, wanda mu ma ya kamata mu koyi wannan abin nan din.
Na'am.
Idan kana son kai amr bil ma'rufi, ka bi shurut ɗinsa farko, zaka san zai yi tasiri in kayi.
Na'am, akramakallah.
Sannan shi wanda kake son kai wa amr bil ma'ruf ya san wannan abin mara kyau ne. Bayan haka idan ya san mara kyau ne, to shin yanzu ma yana ma ci gaba da yin abin, ko kuma jiya dan ka gan shi yana yin abu, yau kawai ka zo ka kama shi ka ce ka kama shi da laifi?
Gaskiya ne.
Ba a yin haka.
Na'am, ka ce na'am.
Yanzu ne in ka ga mutum yana yi, sannan ka tabbatar ka san, sai ka sanar da shi ba kyau.
Na'am. A lokacin yake yi, na'am.
Yawwa, yana cikin yi sannan ne, amma ba jiya ka wuce kaga mutum yana yin abu, yau ka zo ka kama shi ka ce mai laifi ne ba.
Ba na'am, watakila ba masaniya ko ya daina ko ya sani ko ya tuba ko wani abu mai kama da haka.
Ko kuma ka wuce watakila wani ya zo ya gaya mar wannan abun ba kyau, shikenan ya bari, sai kawai yanzu ka zo ka kama shi ka hukunta shi.
Ya bari tabbas.
To kaga a nan kai ne ka fada. Saboda haka amru bil ma'rufi da imamun mu suka nuna mana shine akasin wancan hadisin, zaka fara ne da fuska, ka ɓata rai, sannan daga baya na biyu in abin yaƙi bai yi amfani ba sai ka zo da baki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine aikace Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya koya mana.
Na'am.
Wato idan abin ya kai ƙarshe sai ka zo bayan da baki kuma sai ka ɗau mataki. Shi ma ba a matsayinka na mutum, ba hukuma ba, kai ne za ka ɗau mataki ba. A'a, abin da za ka yi shine ka je ka kai wa hukuma.
Na'am.
Idan alhamdulillah gurin akwai hakimin shari'i kuma wato bi'a ce ta muminai, duka sun yarda da malami ko sun yarda da waliyul faqi ko hakimin shari'i ko mujtahidi, to a nan sai a je a sanar da mujtahidi ko wakilin mujtahidi, sai ya kira wannan ya masa nasiha, ya sanar da shi a matsayinka na mumini wanda kake biyayya ga Ahlul Baiti, a'a ga yanda abin yake, ga yanda abin yake.
Na'am. Na'am.
Idan kuma gurin ba guri ne wanda yake da suke da sulɗa ko suke da iko su mabiya Ahlul Baiti ba, sai ka je ka kai wa hukuma.
Na'am. Alaihi salam.
Ko dattawan guri wanda za su yi tasiri ga wannan mutumin da yake wannan aikata saban. Akalla dai mu bi usulubi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam wanda manzo ya dora su akai, su kuma suka bar mana. Wannan shine saraha ta Imam Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Amma dangane da ibadojin Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam,
Na'am, akramakumullah.
Imam Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya gaji ibadoji tun daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ga dai manzo tun daga Garul Hira yake tafiya yake ibadoji, suna cewa tun kafin yawmul bi'isa yake tafiya. To haka nan kuma ya zo sai da Zahra alaihi salatu wassalam, mun gani yanda take da ibadoji farkon dare in ta fara na nawafil ma banda ma na fara'id, ba ta bari har sai an zo gab da alfijir. So Imam Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya koyi wannan ibadojin wanda har daren da zai yi shahada, Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam bai bar nawafilil lailiya, wato sallolin dare da yake da karatun Alkur'ani da ya saba yi, miƙidari wato haddin da yake yi, har wannan daren da zai yi shahada bai bar shi ba. To kaga ibadoji kenan waɗanda ba ma na wajibi ba. So ibadoji na wajibi ko dama ba ma buƙatar mu ce wai Abi Abdullahi Husaini yana yawan yin ibadoji, yana yin ibadoji na wajibi. Waɗannan nawafil ne waɗanda suke har daren da zai yi shahada, daren da ake yaƙi, bai iya tsallake waɗannan ibadojin da ya saba yin su wanda ya lazuntawa kansa ba daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To tare da wannan tashin hankalin da yake a gaban su suke gani, suka ji suka gani da kishirwa da sauransu, amma bai hana a yi abin da aka saba yi na ibada ba.
Bai hana a yin Abin da aka saba yi, saboda waɗannan su ne suke ƙara a ɗaukaka matsayinsu wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Bayan yanayin ibadoji na Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, to sai kuma ma'amalarsa. Ma'amalar Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam da sauran na wajen gida.
Na'am, akramakumullah.
Wato in ka ɗauki khadimai da muka faɗa a wancan lokacin, irin yafiya da yake musu. To yanzu ba wai iya yafiya kawai ba, a'a, ma'amalar da yake da su idan za a tafi wani guri, an ce Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ba ka gane cewa shi ne. Wato ba ka gane cewa wannan shine Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, ma damar baka san shi ba, to za ka gan shi ana tafa ne ko a sutura ko a yanayin magana ko a tafiyarsa, ba za ka gane cewa wannan shine Abi Abdullahi Hussein alaihi. Wato akalla dai wani abu da ya shafi girman kai. Sannan tausayi a gidansa, kuma iyalinsa suna faɗa cewar wani abu na umarni irin na ƙarfi cewa ni mai gida ne ɗin nan, ko kuma ni mahaifi ne, ko abin da ya kama da haka, ba a haka ya to cewa Abi Abdullahi irin wannan umarnin ya fito daga wajensa ba. Daga iyalinsa mata da kuma 'ya'yansa da waɗanda yake tare da su, umarni na nuna cewa ina da isani kaza ne, je ka kai kaza kawai. A'a, yakan yi umarnin ne idan da dama.
Irin yadda sauran mutane suke yi Na'am.
A'a, ba haka yake yi ba. Hatta iyali idan da dama a yi kaza. Haka yake usulubin da yake mu'amala da iyalin gidansa da kuma mutanen da yake rayuwa da su.
Rayuwa da su,
Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam a matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, kamar yadda muka faɗa a baya, cewar Allah subhanahu wata'ala ya fifita shi da wasu abubuwan da suke bai fifita wani ɗan adam a wannan doron ƙasar ba.
Na'am, akramakumullah.
Kar mutum ya ce muna son mu ce ya fi manzo sallallahu alaihi wa sallam, a'a, ba haka bane. Muna nufin mu ce hatta manzo sallallahu alaihi wa sallam yana gaya wa Imam Ali cewa Allah ya baka wasu abubuwan da ni ma manzo bai bani ba.
Allah.
Me ma'anar haka? Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana gaya ma Imam Ali cewa Allah ya baka Fatima ma'asuma a matsayin matarka.
Salamullahi alaiha.
Alaiha.
Na'am.
Ni bai bani mace a matsayin ma'asuma iyalina ba, a matsayin matata ba.
Kamar Fatima Na'am.
Allah ya baka Hassan da Husaini a matsayin 'ya'yan kai tsaye 'ya'yanka, ni kuma jikokina. Ni bai bani kamar Imam Hassan da Imam Husaini ba. Allah ya baka ɗan uwa manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallam.
Irin wannan dai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ga, to haka nan Imam Hassan alaihi salatu wassalam. Allah ya alƙawarin wanzar da wannan addinin kamar yadda muka faɗa a baya, bai yi wa kowa wannan alƙawarin ba.
Na'am, akramakumullah.
Wanzuwar kiyaye addinin kenan. Sannan imaman da Allah subhanahu wataala a hadisin da manzo ya tabbatar da khalifofi 12 alaihi salatu wassalam.
Alaihi salam.
Na'am, 'ya'yan Imam Hassan alaihi salatu wassalam suna da darajojinsu, kuma yanzu ma za a ga masu muminai sukan ziyarce su, ana ba su darajojinsu na matsayinsu na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Amma wannan matsayin na imamanci, na khalifanci, to Allah subhanahu wataala ya keɓanci Imam Hussein alaihi salatu wassalam da wannan Wanda bai bai waninsa ba. Wato idan muka ce bai bai waninsa ba, muna nufin cewar mun kaskantar da Imam Hassan ko mun kaskantar da Imam Ali ko kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Oh. Imam Ali, na'am. Na'am.
A'a,
Wato malam, ba zaɓi ba ne ba na mabiya su wato Ahlul Baiti alaihimus salam ya kasance a imma sun fito daga tsatson Imam Hussein alaihi salam. Allah ne ya so ya yi wannan.
ba zaɓi ba ne. Allah ne, Allah subhanahu wata'ala ya kalli irin yanayin yanda ya samar da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sai ya sanya wannan da kuma jarabawar da Allah subhanahu wata'ala ya masa.
Alaihi salam, na'am. Na'am.
In ba mu manta ba, hatta nabiyina Ibrahim alaihi salatu wassalam, aya da take cewa wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, ai sai aka ce fa atammahunna.
Alaihi salam, na'am. Fa atammahun, na'am.
Allah ya jarrabi Ibrahim, ya zai bashi wani matsayi, amma fa atammahunna, sai ya cika wannan ibtila'at izibtala din, sannan Allah subhanahu wataala ya bashi.
Na'am. Na'am.
Haka nan Imam Husaini, wannan alkawarin da Allah subhanahu wataala ya yi, zai fuskance shi a Karbala, ya fuskanci waɗannan makiya din har ya ba da ransa. So wannan abin da Allah subhanahu wataala ya masa, wanda da ya ga dama an masa tayi da yawa ai.
Na'am.
In ba mu manta ba, tun ma yana hanya kafin ya zo maka, mutum nawa ne suka yi ta bayi shawara cewar kada ka tafi? Amma zaɓinsa, saboda sanin wannan abin da Allah subhanahu wataala ya masa alkawari, ya ga cewar lalle sai ya je ya cika wannan ibtila'i din da Allah ya masa, yana son ya cika wannan domin wancan matsayin ya tabbata da Allah subhanahu wataala ya yi alkawari.
Na'am. Na'am.
Akan hanya ya yi ta haɗuwa da mutane a filin Karbalan ma, in ba mu manta ba, ai mala'iku Allah ya aiko su da cewar su zo su gaya masa cewar idan yana buƙatar taimako a zo dukkan waɗannan maƙiyan a zo a hallaka su.
Na'am. Za su kawo.
Kaga Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan tayin, amma saboda abin da Allah subhanahu wataala ya masa na wannan keɓanta ɗin da matsayi wanda babu irinsa, sai Imam Husaini ya karɓi cewar lalle gare ya karɓi wannan abin din.
Ya masa, na'am. Na'am. Lallai. Na'am.
Akalla dai darajoji da Allah subhanahu wataala ya ma Imam Husaini suna da yawan da kamar yadda muka faɗa babu wani wanda zai iya iyakance su a zaman kai a rayuwarka gaba ɗaya.
To akramakumullah. Na'am.
In ka ɗauka su kace kai magana akan Abi Abdullahi Husaini, ba za ka iya. Fatan mu dai al'umma,
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala ya sa al'umma su fahimci wane ne Abi Abdullahi Husaini, mai koyi da shi da dukkan abubuwan da za mu iya yi daidai gwargwadon imaninmu da kuma ƙoƙarinmu.
Ilahi ya Rab. Na'am. Amin ya Rab.
Ba nan za mu taƙaita wannan shiri na haihuwar Abi Abdullahi Husaini, da fatan Allah ya azurta mu ziyarar su karɓaɓɓiya da kuma ceton su gobe kiyama.
To amin ya Rabbi. Na'am, akramakumullah. Ilahi ya Rab. Ilahi ya Rab. To akramakumullah, muna godiya. Allah Ubangiji ya girmama lada malam. Allah ya mai da ku gida lafiya. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shirin. Wato lokacin da aka ɗeba wannan shirin ya ƙare kenan, wanda kuma shiri ne wanda muka yi domin tunawa da haihuwa ta Imam Hussein alaihi salam a irin wannan rana ta 3 ga watan wato Sha'aban. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Saleh Musa, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.